Ta farko, domin ba ka rushe abu kuma ga ayar muna ganin kamar haka take nufi, kuma ka ƙyale mu a duka. Da haka ina roƙonka malam, don Allah ka fassara mana wannan ayar, a fara karatu ta kanta. Mu a fahimtar mu, idan za a yi sallah ne aka ce a wanke fuska da hannu zuwa elbow, a shafe, a wanke kafa. Idan ba mu gane ba, an ga ta malam a ganar da mu. Salamun alaikum. Mu da wannan gaba a ganar da mu.
Kuna sauraron mu Kibla FM, suna da Fuad Umar. Shai wa Fuad Umar, bismillah.
Malam Fuad Umar, a koda yaushe na tambayi malam tun daga annaba har zuwa
Maso kusa, maso kusa da kyau don Allah. Masala.
maimakon yawa yanzu ana ji na?
Ana jin ka yanzu.
A tashi a yi alwala, a kalli gabas ɗakin Ka'aba, sai a zo a yi du'a ko a yi roƙo, a je a yi sujada a
Mufassala, ka faɗi yadda ka fahimci sallah. Kuma babu ka ce duk inda aka ce sallah ba sallah ba ce kaza ne. Faɗi gane waƙa da aka ce in za a yi sallah fa su rubuta ko ga abin da ake nufi. Wala tajhar bi salatika wala tusafid biha, ga abin da ake nufi.
Inda matsala yake wannan kuma ba zai iya bamu ba, tunda ni ba zan ji sautin ba ni kuma. Assalamu alaikum. Ban sani ba, ana ji yanzu? In ana ji a rubuta mini. Ana ji? Assalamu alaikum. A rubuta mini, ana ji ko ba a ji yanzu? Assalamu alaikum. Oh, yanzu ana ji ko? Okay. Mushkila shi kuma wannan ba zan ji daɗin ni kuma mu'amala da shi ba. Ba zan ji daɗin mu'amala da wannan ɗin ba gaskiya. Ba zan ji daɗin mu'amala da shi ba don wasu dalilai yadda yanayin shi yake ba zai bani daman in samu sukuni ba.
Zai takura ni sosan gaske. Gaskiya wannan zai takura ni. Okay. A ba nan magana yanzu yake ba tukuna, ku jira. Assalamu alaikum. Ku saurara muna yanzu, ana ji? Assalamu alaikum. Ana ji yanzu, ana ji? Assalamu alaikum, ana ji? Assalamu alaikum. Na mai da na farkon ne, a bani ansa in ana ji. A sake rubuta min ana ji yanzu ko ba a ji. Ku yi haƙuri, a bani ansa. Ok, to alhamdulillah, to shikenan. Ya to alhamdulillah, shikenan. Za mu buɗe, ko in ce mun buɗe layi. Sannan kuma ‘yan uwana masu mutunci, a sani duk wanda zai yi tambaya, daman shi ne ya yi tambayansa. Ka yi tambayanka a cikin mutuntawa domin in baka ansa a bisa mutuntawa. Idan ka sauka layi, ni ma ina sauka layi. Wannan ka'ida na ne. Saboda insha Allah daga yanzu nan za mu ci gaba da karɓan kira. To alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu ci gaba da karɓan kira da ansan tambayoyi, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya hane mu yin jahilci a wannan filin ko a wannan fage na tambaya da ansa. Kuma kamar yadda na faɗa, buɗaɗɗen layi ne da aka buɗe. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa ke kira?
Malam Muhammadu Salisu ne daga Yamai.
Malam Muhammad Salisu daga Yamai.
Oh, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka.
A sai godiya Allah, malam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, masha Allah.
Amin, amin.
Taimake ku.
Amin. Kana tambaya ne?
Eh, akwai tambaya, wani bujuro mana tambaya, na ce to bari ni ma in yi tambaya.
To ina jin ka.
Kamar mace wadda take ta yi zina hakan ga, ta yi ciki na banza.
Eh.
To yana halitta mutum ya aure ta daga baya ko kuwa wanda dai ba shi ne ya yi mata cikin ba haka?
Na'am, kaman kana tambaya mace ce take da ciki na zina.
Eh.
Kaman kana magana ne aurenta kafin aihuwa ko bayan aihuwa, me kake so ka fahimta?
Bayan ta haihu.
To ko bata aihu ba ana aurenta.
Aha.
Eh, ana auren mace da cikin shege domin wannan ɗa ba na kowa ba ne. Illa wasu malamai sun tsoratar da shi wanda ya cikin ya aure ta don kada ya zama dubara ce ta mayar da maran uba mai uba. Don haka idan mace na da cikin shege ba sai an jira ta aihu ba. In ta yi ma kawai a ɗama aure, in ta aihu ɗa shi kenan, zaman kai ne yake, kai mata attaka. Babu bukatan sai ya aihu domin zina ba ta da idda.
Hakika wannan gaskiya ne.
To insha Allah. Na gode.
Kuma da saka da
Za mu ɗauki wani insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kira?
Allah gafarta malam, kana magana da Ashir Leba.
Ashiru.
Leba.
Leba daga ina?
Leba ƙwarai ko.
Daga ina, daga ina?
Daga nan Najeriya, a jihar Katsina.
Ok, Katsina. To, kana da tambaya ne?
Eh.
Na'am.
Ina da tambaya sosai, malam.
To, ina sauraren ka.
Tambayar da nake yi ta ɓangaren neman sanin hukuncin ɗaga hannu a yi addu'a a yayin da kake cikin sallar farilla, kamar yanzu in kabbara sallah, in karanta Fatiha, in karanta sura, ya halatta in ɗaga hannu in yi addu'a as usual, in duka in ci gaba, Ko a raka'a ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ko baya halatta a farilla in ɗaga hannu in yi addu'a? Ina so a ɗan haska min wannan kamar in yi wasu sauran tambayoyin. Allah gafarta malam.
Tambayoyin da yawa ne?
Eh, guda biyu ne da.
To, ƙara faɗin gudan.
Wannan sai ta biyu.
To, ba ni ta biyun.
Ta biyun ita ce. Ina so a ƙara man haske da saboda akwai abokaina waɗanda idan sun gama sallah ina ga suna ɗan yi ma hannayensu haka, ana ɗan dukan cinya kaɗan kaɗan, ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, an ce assalamu alaikum. Ina so da Allah a ɗan ƙara bani haske in samu natsuwa akan wannan abu.
To, na gode.
Shi farilla ko sunna ko mustahabi yawa.
To, kana ji na?
Ina jin ka sosai.
Shi a cikin adabu ɗin addu'a, yadda addini ya koyar da muwa shine in za ka yi addu'a ba rungume hannuwa kake ba haka ba, kuma a ɗaga hannuwa ake yi.
Na'am.
Saboda haka ita wannan in za a yi addu'a ɗaga hannuwa ɗaya ne cikin sallah ko ba a cikin sallah ba. Amma abin da ka ce ko a raka'a ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba haka ba ne. Alƙunuti ana yin ta ne a cikin sallah, amma a raka'a ta biyu kamin a yi ruku'i nan ne ake yin alƙunuti. Idan ka manta ka yi ruku'i baka yi alƙunuti ba, bayan ka taso kamin ka yi sujuda sai ka yi alƙunuti a nan. Sannan alƙunutin ba wajibi ba ce, an so ne a yi ta. Kana fahimta? Kuma da Allah alƙur'ani yana cewa wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu kunuti, kuna masu roƙonsa. Addu'a ɓargon ibada ce, ba haka ba ne?
Haka yake.
To tunda addu'a ɓargon ibada ne, in ka yi sallah, ita sallah ba ibada ba ce?
Ibada ce.
To in ka yi addu'a alƙunuti a ciki ya zama mi?
Ya zama ibada cikin ibada.
Alhamdulillah. Sannan ai ko malikiyan suna yi, amma ga sallan asuba kawai suke yi, ko ba haka ba ne?
Eh, ni dama matsayin ɗaga hannu kawai ina sallah.
To adab ne na ladabi ne na addu'a daga hannuwa in za a roƙi Allah daga hannu, adab ne na addu'a. Ka ji wannan?
Na gode, yawa.
Abu na biyu da kake tambaya cewa kaga waɗansu abokanka na taɓa katattarunsu in sun yi sallah. Abin da yake shine sunna ce ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tana nan a cikin Bukhari da Muslim.
Na'am.
In annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ƙare sallah, ba ana gane ya ƙare sallah ba ne da assalamu alaikum, ana gane ya ƙare sallah ne da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan sunna tana nan a Bukhari da Muslim, amma duk 'yan salafiyyan duniya ba mai yin ta sai 'yan Shi'a. Ƙarya suke, ba ahli sunna ba ne.
Allahu akbar. Na
Kowa ya barta, 'yan Shi'a ɗai ke ɗabbaka wannan sunna, tana nan a Buhari kwance, amma nan sun ka barta, mu ɗai ke yi. Shi ne wa'yansu jahilai ke cewa wai ana kabara ta farko ana tsine ma Abubakar ne, ta biyu ana tsine ma Umar, ta uku wai Usmanu. Haba, ai uku ta yi kaɗan. Tsino uku ai sun yi kaɗan gwadon tsinannu. Ba haka ba ne. Wasu suna cewa wayannan kabarorin ana cewa hanal amin, hanal amin, hanal amin, wai Jibrilu ya yaudara Jibrilu, wal iyazu billah ga suke faɗa. Ala ayyi halin, wayannan ka sunna ce tana nan a Bukhari. Ka koma a cikin babe na sallah a cikin Muslim, a babe na zikiru ba'da salat. In ka zo babu zikiru ba'da salat zaka ga wannan riwaya din tana nan a sajjale, da inayan Allah zaka ganta. Na gode. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana? Wa ke magana? To yalla layinka ya kasa.
Musa Shehu Musa daga Jos.
Shaibu Musa?
Musa Shehu Musa daga Jos.
Ok, Musa Shehu Musa Jos, Musa Shehu Musa. Na'am, muna jin ka. Kana tambaya ne?
Wallahi ina so.
Ban ji ba?
Ina kawai so nuna farin ciki na ne da kiran malam gaisuwa.
To, na gode.
Da jinjina.
To, na gode sosai.
Yawwa. Ni saka da alkhairi wallahi malam, muna jin daɗi ka muna.
Alhamdulillah, ni ma haka ina jin daɗin kasancewa tare da ku. Allah yi muna muwafaka, ya ba mu daman jurewa akan tsayawa akan gaskiya. Na gode Musa Shehu Musa daga Jos. Ka gaida muna Dawud Umar Alkali ɗan autan Shiraziya. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Malam, ku daina man kiran bidiyo.
Salamu alaikum.
Ka je ka mini kira na sauti, ku daina min kira, amma na baka dama yanzu kai, amma in za ka kira ka dinga kira na sauti ba bidiyo ba.
Insha Allah.
To, faɗi magana, wake kira?
Ana magana da Muhammad Sani.
Muhammadu Sani?
Daga Yobe.
Ok, Muhammad Sani daga Yobe.
Ina gaida malam.
To ni to na gode sosai, ni ma ina gaida ka.
Allah ya ƙara tabaraki, Allah ya ƙara kusanci.
Na gode sosai. Amin, ni ma ina godiya.
Tambayoyi guda uku.
Guda nawa? A kayi ko Kayi ko biyun da ko mu gani, saboda akwai mutane kan layi.
guda uku. Insha Allah to ya malam.
To ina jin ka. Na farko me yake tambaya ne?
Tambaya na farko. Shin ya halasta zuwa majalisin Ahlul Bait ko da iyayenka ba sa so?
Na'am, ɗaya.
Shi ne tambaya ta. Sai kuma tambaya na biyu akan ana na so a ƙara bayani akan Azara baban Annabi Ibrahim ne ko kuma. Insha Allah.
To na gode. Kana ji na?
Sai kuma Ina ji.
Na'am. To tafi tafi tafi.
Sai tambaya ta uku. Shin wajibi ne su jada a kan turba ne?
Akan turba?
Eh, na gama.
To, na gode. Abu na farko, tambaya akan cewa ya halasta mutum ya halarci majalisin Ahlul Baiti ko da iyaye ne ba sa so. Amsa, halartar majalis na Ahlul Baiti rayar da sha'anin Ahlul Baiti ne, kuma gaba ɗaya ibada ba ta karɓuwa babu wulayan Ahlul Baiti. Duk wani bautan Allah da babu su tankan babu shi ne. Amma girmama su da musu biyayya wajibi ne. Naka ne ka yi dubaru waɗanda za su nuna ba su raba ka da alheri ba, sannan kuma a lokaci ɗaya baka buɗe jabaha da su ba. Amma ranar da mahaifi zai ce maka ka bar wulaya, to wannan bai da wannan dama, domin yana kiran ka zuwa ga wuta ne. Wannan bai da wannan dama, amma ka yi mudara da shi a rabu lafiya. In ya ce baka zuwa ka bashi, ka kewaya, in kana dama ka tafi, baka samu dama baka haƙura a tafi a haka. Ba ana buƙatan a buɗe jabha da su bane, a ci gaba da nuna mai. Sannan kuma da yawa wasu iyaye ba su gane iya daman da suke da ita ba. Suna wuce gona da iri a wajen kallafawa 'ya'ya wasu abubuwan da ma ba haƙƙinsu ba ne da abin da ya kama da wannan. Hususan lokacin da mutum ya zama mukallafin kansa, hankali ya zo masa, har yanzu ya san wuta ya san aljanna. Naka aiki ya ƙare tun tasowa ta kamin ya balaga. Abin da ya rage yanzu kawai wulayan da kake da ita ne da kai mahaifi ne. To wasu suna amfani da wannan dama ba yadda ya dace ba. Amma abin da muke faɗa maka shine ka yi mudara da su ko ka yi mudara da shi yadda za a gama lafiya ba tare da an buɗe jabha ba. Amma wulaya ita ce a'la game da kowa, ta fi ƙarfinsa. Wannan kenan. Tambayanka na biyu, mun ansa wayannan tambayoyi lokuta da yawa da karance-karancen mu da yawa. Maganan Azara. Azara, in kana so ka koma duk littafan tarihi da littafi na nasaba da ake kawo nasaban annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ko nasaban annabi Ibrahim, zaka je in aka ce Ibrahim ana ce bin tarikh, bin tarikh, ba a ce bin Azar. Ashe Azar ɗin nan Ba baba ne na Annabi Ibrahim ba kai tsaye, ammi ne. Kuma wayannan karance-karance mun shayin su ka ko ban je ba. Saboda haka mun yi wayannan karance-karance, koma a taska ka neme su. Aka koma a taska, ka saurare ni, ka koma a taska ka nemi wayannan karance-karance. Mun yi wayannan karance-karance cewa Azar ba baba Annabi Ibrahim bane. To tunda mun yi wannan karatun, ba ni buƙatar yanzu in koma maka shi a yanzu haliyan. Ka koma, akwai shi da wurare da mawaƙif daban-daban na yi karatu akai. Mun kawo dalilai da Alƙur'ani da riwayoyi wanda ke nuna ba babansa bane, asali shi faffansa ne. Wannan shine hakikanin al'amari. Magana akan wajibi ne yin sujuda akan turba, a yi sujuda akan turba ba wajibi ba ne, amma a yi sujuda akan abin da yake ƙasa shine wajibi. Ita turba tana da fadala ne na a yi sujuda a kanta, amma in za ka yi akan ƙasa ko dutse ko tafin hannunka ko takadda ko tabarma ta kaba ko kwali, abinda ba a yadda a yi sujuda a kansa ba shine ƙarhe, sallaya ko carpet da duk wani abu wanda yake abinci ne ga ɗan adam, ko wannan abin tufafi ne ga ɗan adam, ko ma'adani ne irin zinari, gaci, azurfa, ƙarhe da duk ire-irensu, ba a sujuda a kansu. Ana yin sujuda ne akan ƙasa. An ga kamar yadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa ta zamo mini masallaci, ma'ana inda zan aza goshi, masjidan, an sami ƙasa ta zama wurin aza goshi, wa tahuran kuma an sami ita ta zama ɗarki gare ni in ba ruwa in taimama. Izan ba sujuda kan turba bane wajibi, sujuda akan ƙasa shine wajibi. Na gode sosai. Na'am. Salamu alaikum. Na'am, saboda haka kamar yadda muke ta faɗa, duk abin da na riga na yi karatu kai ne, to lallai tun da akwai shi a ji a taska, babu buƙatar in koma yi ne. Za mu mai da wannan mutum ya koma a taskan karatukan mu, ya nemi wannan karatun, ya ji mawƙif ɗinmu da ra'ayoyinmu a kai. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Malam Ismail Garba, barka da.
Barka ka dai, wake kira?
Kana magana da Sadiq Ismail Suleiman daga Soba Local Government, Kaduna State.
Masha Allah, Sheikh Sadiq. Mutumin Soba, kana lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
To madalla, na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Akwai tambaya ne?
Na'am, kana ji na?
Ina jin ka sosai, ina jin ka. Na'am.
Allah. Yawa, tambaya ta na farko dangane da alwala. Kamar so da yawa na ji maluman mu da yawa kuna tsoratar da mu dangane da wanda yake wanke kafa bayan ya yi shafa. To kamar mu da muke mu yan kauye, a lokacin da muke cikin kura. Idan za mu yi alwala, kamata ya mu fara wanke kafan ne kafin ya zama mun yi shafan, ko kuwa kawai in dai mun yi shafan kawai shi kenan dai ya wadatar?
Na'am.
Domin da yawa wasu suna wanke kafa ne domin ganin kuran da ke jikin kafa din.
Ina jin ka. Shi ne tambayan?
To sai kuma tambaya na na biyu.
Na'am.
Na'am.
Ina ji, muje muje.
Tambaya na na biyu shine wai kamar neman aure da mutane suke, kamar wanda suke yan ƙauye, sai su je neman, sai su je gari neman aure, sai ya kasance wasu mutane sai su za su kawo yan su kawai bai wani magana ce na hadisi ne ko ko wani abu ne ko ko ra'ayi ne nasu ne kawai na kansu?
Ba za su kawo ɗiyansu ƙauye ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ok, na gane.
Malam, ni ma mun hakan.
Na gane, na gane.
Lallai kuwa.
To, kana ji na?
Insha Allah, wannan ne tambaya na.
Magana alwala ba ta da alaƙa da ɗan birni da ɗan ƙauye. Ita alwala wani ɗarki ne ma'anawi. Saboda haka kuma ita alwala ba wanke dauɗa na aka yi ba ta zahiri. Abinda ama khazur ga alwala ya zama gaɓuɓuwan alwalan akwai najasa. Amma maganan ƙafan kana da Ƙura ko abin da ya kama da wannan, mas'alan ba ta wanke ƙura ba ce. Bari in baka misali na hankali. Inda a ƙaddara kana cikin ƙorama kana nutso. In lokacin sallah in ka fito za ka yi alwala ne ko za ka barta sallah ne?
Alwala za yi.
Ka ɗauka cewa irin masu alwalan bidi'a ta wanke ƙafa, alwalan galam. Inda zai yi alwala zai koma wanke ƙafa duk da a cikin ruwa ya hito ko ba zai wanke ƙafa ba shi?
Wankewa zai.
To tunda zai wanke, mi ya wanke, ƙura ya wanke ko tahsilul hasil ne?
Tahsilul hasil ne.
To saboda haka alwala ɗarki ne ma'anawi. Bai da buƙatan maganan ƙura, in dai wannan ƙuran ba najasa ba ce, to naka ne ka yi shahwa. Wannan ƙuran ba matsalanka ba ne. Amman damanka ne ka wanke ƙafafuwanka, ɗarkake su a matsayin tsarkakewa kamin alwala. Sai ka shafe su da wani dasta. In ka shafe su, sai ka yi alwala ka yi shafa, damanka ne wannan. Amma magana akwai ƙura wannan bai taso ba, mas'alan ba ta ƙura ba ce, ba wanke ƙura ne ake yi ba. Ka ji wannan? Magananka na biyu issue ne na karan kai. Ya baka mata ko a hana ka matsala ce ta mai ita. Ana hana wanda a birni, ana hana wanda a ƙauye. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne lallai kam.
Aha, amma in kana mini magana akan tasowa daga birni zuwa ƙauye, na'am. Rayuwa ce kowane mutum da irin nashi tsari. Akwai abin da kira iraban. Iraban shine wanda yake zaune a birni ya koma ƙauye, mahzur ne. Saboda in ka lura, ana samun bambanci da wani tafawut tsakanin mazaunin birni da wanda yake zaune ƙauye. Tun daga irin shigarsu da kamansu da yanayinsu da abin da ya kama da wannan. To a yadda abin yake a baya, wanda yake birni in ya koma ƙauye, kamin ka ankara ya juya ya koma irin waccan rayuwar. Irin yadda wanda yake ƙauye in ya zo birni kamin a ankara ya juye shi ma. Ai, hadara ɗin zaman ne shi ne ke kawo wannan tasiri ga mutum. Akwai kaɗancin abubuwa da yawa na rayuwa da na addini a ƙauye. To wannan yasa ba a cika son wanda yake birni bai koma ƙauye. To daga shi mai ɗiyan in ya ce bai kai ɗiya su ƙauye, daman shi ne, ba abin zargi ba ne. Domin wanda a birnin ma ana hana shi, ba wai sai wanda yake ƙauye ba, Alhaji. Ina ba da ka fahimce ni.
Eh, dama abin da sa tambaya saboda ya gama mun abin da addini ne.
To bai komai, Allah ya muna zaɓe ya zaɓa ma wadda tafi wannan. Insha Allah, na gode sosai Sheikhuna Al-Fadil. Na gode, za mu ɗauki wani insha Allah. Na'am. Saka mas'ala wannan mas'ala ce shaksiya. Shi ka ce wanda ya mikir suna yake da ɗaki shi sai nake mai yoyo. Wanda yake da ɗiyan shi ne fi kowa haƙƙin sanin ina ne zai kai ta. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A bana jin ka fa.
Ina gaida ya malam.
Ban ji ba? Bari mu karɓi wani malam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana ne da Malam Abdul Gaffar.
Malam Abdul Gaffar, barka da dare.
Ya aika hidima, malam?
Alhamdulillah. Daga ina ne?
To dama na duba cikin daga Najeriya, Kano.
Malam daga Kano, na gode. To muna jin ka.
Ubangiji malam Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ina godiya sosai, kai ma haka.
Allah ya inganta lafiya, Allah ya bar mana ku.
Amin, amin.
Ƙara kariya.
Amin, ina godiya.
Saboda annabi da iyalan gidan, saboda annabi da iyalan gidan annabi.
Amin, amin, na gode sosai. Na'am.
To dama malam wata tambaya ce ta ɗan shige mun duhu.
To Allah ya sa na sani.
Ita ce malam, game da akwai wasu abu da ake faɗa, ina tunanin al'ada ce ko kuma dai addini ne, ban sani ba dai nake son tambaya.
Na'am.
Ana magana ana cewa wai neman aure a cikin aure wai haramun ne. To shin ya tabbata ga imamai ne ko kuma dai al'ada ce ko mutane suke faɗa ko Haka nan ne?
Na'am. Aha, da wannan shi ne ke tambaya? Hello? Hello? To ga alama ya tafi, wannan ya ce kira an bar mu bashi ya jira mu. Salamu alaikum. Ka jira mu kan layi, to jira ni kan layi, naga kayi ta ƙoƙari ne, ka jira ni kan layi, bari in ƙara ansa wannan tambaya din. Ka jira ni. Maganan cewa neman aure a saman aure al'ada ne ko kome, a ba al'ada ba ne, koyarwa ne na addinin musulunci. Shi addinin musulunci baya buƙatan wani ya taka haƙƙin wani. Ba wai aure ba, a shari'a a cikin koyarwar addinin musulunci hadda ciniki wani ɗan uwanka yayi, ka jira mu malam, hadda ciniki wani ɗan uwanka yayi ba a so ka maimaita wannan ciniki saman nashi ba, ka bar shi kawai shi Allah ci da duk yadda kaga arha abin. To a duk lokacin da magana ta kaya ta aure na wani da wata, to idan ka zo daga baya ka ce ai wani ya zo ya yi magana an dandance magana, to ka haƙura. Gittawa saba ma koyarwar addinin musulunci ne. A koyarwar addinin musulunci da 'yan uwantaka ta addinin musulunci ba ta yarda da haka ba. Ana buƙatan in ɗan uwanka yayi ciniki, to gar ka yi tayi saman tayinsa, ka bar shi da nashi kawai, shi kenan, shi Allah ya ba. Kar ka zo ya riga ya saya an sallama maka ce mai abu nawa, ya ce 10, ka ce ga 15. Ka san cewa zai ƙwace hannunsa ya baka. A addini bai da wannan ba. To balantana aure ma, to wayannan ba al'ada ba ne, koyarwa ne na addinin musulunci. Allah ya muna muwafaka. Malam, ina jin ka. Na'am, wake magana?
Ina magana da Ahmad Sani.
Ahmad Sani, amma ba Yarima ba ko?
Ba Yarima ba. Ya malam.
To me kana tambaya ne?
Ina tambaya guda uku.
To uku, to ina ji.
Ya hukuncin da mutumin yana irin kasuwanci sai siyo kaya. Bayan ya siyo kaya sai kuma wancan za ka iya ƙara kuɗin da kuma za ka bar shi kasuwancin ya ƙara.
Ka yi haƙuri, sabis ɗinka yana rawa, murya yana rawa. Bayan ya so kaya ya mi?
Bayan ka sauro kaya sai kayan ya ƙara farashi. Kuma ka siyo a farashin da kake cewa ne. Sai kayan ya ƙara farashi, za ka iya ƙara kuɗi a wannan kayan naka ko kuma ya ka siyo wancan mai tsadan.
Na ji wannan.
Insha Allah, sai kuma magana akan canfa abu.
Camfi, na gane.
Ka canfa wani abu.
Na ji, na ji, na ji. To sai mi?
Insha Allah. Sai magana yayin shiga ka shiga cikin wani rudani ko na masu ba za ka iya kiran sunan wani masumi daga cikin imamai.
Na gane.
Insha Allah.
To. Na farko magana akan cewa mutum ne wanda ya ɗan kasuwa ne ya sayo kaya, bayan ya sayo kaya sai farashin kayan ya ɗaga. Yana da dama ya ƙara wannan farashi. Akwai wani abu da suke cewa wai idan suka sayo kaya misali kamar 1,000 sai aka samu ƙari, to wai su ma za su ƙara saboda in sun tafi saye yanzu da ƙari za su sayo shi. Na'am, a mahanga na shari'a babu wani abin da an ka dangane cewa ga iya inda riba za ta tsaya. Amma shi koyarwar addini shine ana son wanda zai sayo wa wurin saye ya sayo da sauƙi. Ma'ana gada yayi yadda zai takura ma wani wanda ka sayarwa dan ya gan shi yana da buƙatar ya sayar. Ya ƙi sayan abin nan da ƙadari, addini bai da wannan ba. Haka in ka zo wajen saisuwa, a adabul Islam ba a yarda ka tsawwala farashi yadda dan kaga ana buƙata ka makure wa mutane wuya dan kai dai adda abin. Kuma yanzu 'yan kasuwan mu galiban ba mu cewa duka, amma aksariya haka suke. To wa'annan abubuwa kwara biyu an hana su, addini bai da su ba a wajen ga ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa wajen saya kada ya cuci ko gai ya cutar da wanda zai saya. Wanda zai saida yana so ya saida ne.
In kan lura da yana bukatan ya sai da kayan nan, ka tsaya daga nesa, yayi yayi ka kiya, bayan ka san cewa in ka ƙara mai za ka samu, amma ka ƙi saboda yana matse ya sayar ma. Addini bai son haka. Haka in ka zo wajen sayarwa, ana son ka sayar da sauƙi da rangwame, domin abin da ake nema ga kasuwanci albarka. Shi kasuwanci albarka Allah ya yi masa, ba tsula riba ba ne ke sawa a take a samu dukiya kasuwanci, albarka ne da Allah ya ma kasuwanci. In ka bi koyarwar addini wuri-wuri, sai abin ya yi albarka a miƙe. In ka saba kuma, sai Allah ya barka da gwanintanka ta iyawanka da kasuwancinka, sai ya zama al'amuran ba su tahiya yadda ya kamata. Binisi ba zuwa ga tambayan da ka yi akan Trumpi, na yi karatu akan Trumpi ba ma wuri lokaci ɗaya ba. Mun yi karatu akan nahis ɗin watan Safar. Mun yi karatu akan saka nemi wannan karatu na nahis ɗin watan Safar. Sannan a cikin karatunmu na Ashura bara, na yi karatu akan Trumpi, inda lokacin da Imamu Hussein alayhi salam zai fita, akwai wani abu da ya faru daga wannan. Na yi karatu musamman akan Trumpi, da haka ina da karatukan da na yi ba ma so ɗaya ba akan Trumpi. Har yau kuma a cikin karatunmu na Suratul Yusuf na bana, na azumin bana, na yi karatu akan Trumpi. Ka nemi wa'annan mahadarori kwara uku, jawabai kwara uku, za ka samu abin da ke nema akan Trumpi a gurguje. Amma dai haramun ne, ba a yadda da Trumpi ba. Amma in kana son tafsili da hujjoji da dalilai, koma ma wa'annan karatukan insha Allah. Na gode mala, ina jin ka. Wa ke magana? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, Na'am, wa ke magana?
salam. Malam, barka da dare.
Barka ka dai.
Fatan kayan lafiya.
Alhamdulillah.
Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi.
Da fatan kana lafiya.
Ka biyo muna da gurasa. Ina jin ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, Malam Abdullahi Mutayi.
Salamu alaikum.
Na'am, ka faɗi tambayanka, ina jin ka yanzu, faɗi tambayanka. Alo?
Salamu alaikum.
To ga alama baka ji na Malam Abdullahi, bari mu ɗauki wani kamin ka koma layin kai yayi kyawu insha Allah. Zahiri baka jin mu, ya insha Allah. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ma wa shajar daga Jos ne da Musa Shehu Musa Jos.
Wani Musa Shehu Musa na ɗazu?
Eh, na'am. Na'am.
Ok, to, me ya rage yanzu?
Shiraziya malam.
Eh? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. Ina jin ku Shehu na.
Ina lafiya.
Alhamdulillah.
Malam Musa ne daga Yamai.
Malam Musa, ahalan.
Na'am, na'am. Muna godiya.
To, insha Allah, ni ma haka ina godiya Shehu.
Tambaya ta fari.
Na'am.
Ya malam yi mana bayani kaɗan akan kiyasi. Kiyasi.
Kiyasi.
Kuma na ji malam yana cewa a ɓangaren shi'a babu kiyasi.
Da gaske ne.
Na'am, to shine muke son bayani kaɗan. Tambaya ta biyu. Abdullahi ibn Abbas. Yana nan aka yi waƙin Karbala.
Na'am.
Yawwa, tambaya mai zawa ita ma dai tana da alaƙa da Karbala ne.
To.
A duk hilin wannan na Karbala wanda suka taru su yi wannan aika-aikan. Daga baya kafin a ƙare abun babu wani da ya balle ya ce kai shi bai yarda ba, kawai sun kowa ya amince a yi abin da za a yi.
Na'am.
Shine muke so inda wani Ko da mutum guda ne wanda ya balle na amshi ne.
Na gode. Na farko magana kan kiyasi, shi kiyasi Yana zuwa ne ko wanda yake ɓatacce shine wanda yake zuwa a mahanga na istinbadin hukunci na shari'a. Maluman usul sun tafi aka ana istinbadin hukunci na shari'a akan Ƙur'ani da hadisi da sunna da ijma'i. To sai ahali sunna suka tafi akan cewa su kuma suna istinbadi na hukunci akan Ƙur'ani da hadisi da Ƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi. To wannan ƙiyasi ɗin ɓatacce ne a cikin addini, shi addinin Allah ba a mai ƙiyasi.
Na'am.
Ba a ƙiyasin addinin Allah. Zan karɓi wani domin layin shi na iya katsewa. Babu ƙiyasi a cikin addinin Allah. Malam, ka jira mu. Babu ƙiyasi a cikin, ka jira mu malam. Ba ƙiyasi a cikin addinin Allah. Addini idan aka masa ƙiyasi ɓaci yake yi, yakan ɓace. Addini tauƙifi ne. Iya inda shari'a ta tsaya, aya ya sauka a kai ko wani nassi, to na ake tsayawa. Inda babu garka ƙiyasin wannan da wannan. Abinda muke bada misali, irin yadda ahali sunna suka yi ƙiyasi na me a wajen zakka, suka yi ƙiyasin kuɗi na takarda da zinari. Kuskure ne babba. Ba a ƙiyasi a addini. Misali da suka yi irin wannan ƙiyasi, ita zinariya darajarta daraja ce jauhariya. Allah ya riga ya bata wannan daraja, ba ta da buƙatar wani da ya sa hannu don ta zama mai daraja. Kuma babu wata mahaukaciyar gwamnati a duniya da ta isa ta sa hannu ta ce daga ranar kaza ga watan kaza ba za a koma amfani da zinari ba, ya zama ƙarfen banza a yada. Babu wannan gwamnatin. Amma kuɗi na takarda, wata gwamnati ce ke ba su kima da ƙadari, kuma in ta sa hannu ta ce daga kaza ga watan kaza wannan takardan kuɗin umla ba ta da ma'ana, ta zama takardar banza, shikenan sai kowa ya watsar. To don haka babu ƙiyasi a cikin addini. Iya inda shari'a ya tsaya a nan ake tsayawa, addini tauƙifi ne. Wannan mun shahara ko shi'a ta shahara da ba sa karɓan a cikin mahangansu na binciken hukunci na shari'a, ƙiyasi bai da mahalli, ƙiyasi bai da mahalli. Wannan kenan a gurguje. Abu na biyu, tambayan ka aka Abdullahi bin Abbasin yana halarce lokacin Karbala? E, yana nan, amma a lokacin baya gani, shi makafo ne. Na biyu, magananka kawo ba rubuta ta ba. Abu na uku, cewa waɗanda a hilin Karbala babu waɗanda suka fasa da suka zo da cikin kunzumi ɗin rundunan Banu Umayya na natullahi alaihim wajen yakan Imam Hussein, ba wanda ya warware niyansa. Akwai irin su Hurru. Ai Hurru ma asasan shi ya tare Imam Hussein alaihi salam, ya hana shi shiga Kufa, kuma ya hana shi komowa Madina. Ana tafiya a kaikaice kamin umarni ya zo aka bulle a Karbala. Wa fi nihaya anan Allah subhanahu wata'ala ya tarfa magarin shi nono, ya shirya, ya juya, ya bar me da suna, ya bar rundunan maƙiya Allah, ya koma ya samu shahada, ya shiga kofan tarihi ta babban hanya, ya zama wanda yake abin alfahari a duniya, ya zama a cikin Ansarul Hussein, a cikin zababbun zababbun bayan Allah. Ba shi kadai ba, da yawansu a nan hilin Karbala sun abin nan. In ka koma a cikin kutubu na bayani akan maktalin Imam Hussein alaihi salam, wasu ka ɗauko labarin waƙe an Karbala, za ga akwai mutanen da a nan Karbala ɗin suka bi Imam Husaini, akwai waɗanda kuma a'a, Imam Husaini alaihi salam kansa ya nemi su taimaka, ba su taimaka mai, duk suna nan sajjale, duk suna nan sajjale. Saboda haka a gurguje wayannan su ne abin da za mu iya ansa maka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana tare da ni?
Ina tare da kai malam, barka da.
Na'am, kaman ɗazu layinka ya katse.
Eh, layi na ɗazu matsalar sabis.
Kai ne Abdullahi Bauchi?
Amma na ji kamar kana tambayar gurasa. Eh, ni ne Abdullahi. Na ce mu Bauchi masa muke.
Eh, masa dama ita nake magana, ashe kanawa ka cin gurasa.
To. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Tambaya ta malam, ina tambaya akan menene matsayin motsa yatsa a sallah da nake ga ana yi kamar a mazhabar Ahlul Baiti alaihi salam, menene matsayin wannan motsa yatsa?
Ta, ina ji.
Zaman tahiya.
Shi ne tambayan?
Kuma ina tambaya game da kamar sayan amfani haka, ajiye abin da ya shafi gero, dawa, masara da sauransu. Menene matsayin wannan, saboda wasu naji suna cewa ba kyau.
Na'am.
Eh, su ne dai tambaya ta.
To, abu na farko, wannan motsa yatsa da ake yi da kace a Shi'a ba ma yi, a fiƙihun Shi'a babu motsa wannan yatsa, wasa ne a sallah. Ahalin sunna ne suka ce wai wannan motsa yatsa wai shedan suke ma kokara suke duka da shi. Wasa ne a cikin sallah, wannan bai da asali. Kuma lalle ba a duniyan Shi'a ka gansa ba. In ka ga wani wanda ya ce Shi'a yake yana yi, to a daga can inda ya baron ne, yalla muftasir ne kama da mu. Akwai da yawa na basuri ne ba, sun gaza barin malikancin.
Haka ne.
To wannan kenan. Abu na biyu da ake tambaya, a shi ake kira ihtikari. Ihtikari shine ka sai wani kamiya na abincin jama'a, ka taskance da nufin yayi tsada, ko wannan sayan naka ya sa farashi ya tashi a kasuwa. Wannan cutarwa ne ga umma islamiyya gaba ɗaya. A cikin addini ba cuta ba cutarwa. Da haka addini bai yadda ba a koyarwar addini. In kana da kuɗi ka bazama a kasuwa, ka dinga saya abincin talakawa, farashi ya ɗaga, sannan kuma kai ka aje shi, ba wai iya wanda za ka ci ba ka saya, kayi ne dan ka kime shi sanda ya tsada ka maido musu saya da tsada. Haramun ne, shi kira al-ihtikar. Na gode sosai. Yawwa.
To Allah ya saka mana.
Amin, amin, insha Allah. Na'am. Muna da wani kallayi? Ya Allah. Insha Allah. Da haka wayanda za su yi kira su daina muna kira na bidiyo, a yi kira na sauti. Wayanda suka aje tambaya, na faɗa cewa ba na karanta tambayan da aka bani ita rubuce a nan. Amma dama ne ta irin su Malam Siraji Doro ko Malam Shaw Royal su na kalota. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kana magana da Siraji Shaibu Doro.
Ok, Malam Siraji Doro.
Barka da ƙoƙari ya.
Barka, na'am.
Ya. Na wannan ya ce a tambayan masu su shek akan wannan suratul Falak da suratul Nas. An ce an so asbabun nuzul suna cewa an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ne akan mai ko sihiri ya aka mashi.
Na'am.
Kuma an ce shi manzon Allah ba a mashi sihiri, to shine yake son wai a mashi bayani me hakikan wannan magana, me asbabun nuzul ɗin su.
To ai shekuna, ai ka san cewa mun yi karatu na fanna da cewa an wa annabi sihiri. Kuma na yi taɗarruk akan cewa maganan Falaki da Nasi cewa an saukar da su ne domin a yi wa annabi, dan a yi wa annabi rahama tawada da su, ƙarya ce ta Aisha. Aisha ce ta shiryi wannan magana, in za ka tuna mun yi wannan karatun.
Da gaske.
To ka nema mai karatun ka bashi ya ji. Aisha ce ta shirya wannan ƙirƙiren. Domin magana an wa annabin sihiri ai shiryayyen labari ne na Aisha. Ita ta shirya, ita ta tsara, ita ƙaddamar. Ƙarya ne. Sannan wayannan surori a Makka sun ka sauka ba a Madina ba. Don na yi wannan bayanin. Saboda haka yana nan a taskan mu, neman shi ka bashi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa malam Musa shi ne da Jos.
To ina jin ka.
Ah malam, tambaya na shine kamar yanzu ne a
Eh?
Kamar yanzu a matsayina da nake mazhabin Ahlul Baiti.
Na'am.
Ta juyayin Ashura ka na fahimta ana da gani na ma dole ne ni a fahimtar ranar Ashura fito nuna juyayi na.
Na'am.
Amma malam, kamar ranar Kudus Day da ake yi 20 ga watan Ramadan, shi ma magana ne daga imma umarni ne na fita ko kuma ran.
To, shi magana akan Ashura sha'ani ne na Imamu Husaini alaihi salam, wanda nassi ne kururuce daga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma bayansa akwai irin waɗansu ranaku za ka ga irin ko Umamul Muttahida, ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya, ta hidda rana wata rana a ce ga ranar rediyo ta, ko a ce ga rana ce ta ku haɗa da ammiya, ma'ana rashin karatu da rubutu, ko a ce ga rana ce ta uwa, da dai ire-iren wa'annan. To haka nan ne aka na iske wa'ansu manyan shakhsiyoyi su kai wata mustawa da suna da tasiri cikin al'umma, ko a hukumance ko a wani matsayi na addini, suna iya shakkala wata rana su ce wagga rana ta tunawa da abu kaza ne. To yana ganin irin ta ce a lokacin da Yahudawan Sahyoniya suka mamaye Falastin, kuma kusan ƙasashen musulmin duniya suka ba su baya zahiri a gwamnatance, duk da a gwamnatance ne. To a wannan lokaci ne aka samu Khomeini ya yi isdarin ko ya anyana wannan rana ta ƙarshen Juma'a a matsayin rana ta Ƙudus. Da haka ba maganan wajabci a nan, tunda ba magana ba ne daga ma'asumi misali, kuma ba ta da alaƙa da irin yadda kake fahimtan ma'acim na Ashura. Ina mahaɗa Imamu Husaini da Baitul Muqaddis ko al'umman Baitul Muqaddis? Ina mahaɗa? Ba mahaɗa. Amma wani abu ne yadda ake yin, ake da ranuka daban-daban duniya, har da ranar rediyo akwai, ko ba haka ba ne? To kamar haka ne, haka naka ne, in kana da damar rayar da shi sai ka rayar da shi, ba iskali ba ne, domin muwasa ce ga 'yan uwanka, ba iskali ba ne, amma ba da sibga ta wujabci ba ko kuma shar'anci irin na Ashura, ba ɗai ba ne ko alama. Na'am, na gode.
Malam, dai tambaya na biyu.
Ina jin ka.
Yawa, akwai magana malam da yake ji haka, ji da dai kusan na ji karatun taska gaba ɗaya amma ban cika tattauna ta ba, maganan mutuwar Aisha yar Abubakar. Wai da gaske ne ita ma ba ta da kabari, cewa wai Muawiya ne ya gina rijiya ya rufe ta, zo ya gayyace ta ya zo ta wada?
Kasan ina da wani ɗabi'a, ina yin magana ne bayan na tantance ta. Wannan mas'ala sama ga lokaci mai tsawo ina bahasi kanta kuma ban kai ƙarshe ba. Wannan yasa a duk jawabai na baka taɓa jin na yi taɗarruk akan wannan matsala ba. Ba ina bin abu ba ne kawai in na gan shi rubuce. In na gan shi wannan sai na mai ishkali, in mai ishkali ni ga ishkalin bai warwarwa, ban gansu ba, ba na furta shi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am malam.
Saboda haka duk matsalan da ka ji na tattauna, to sai na ɗora ta a hannu biyu. In ni shiga nan, to ana iya hitowa ta nan, in an hito ta nan ina mafita? Ina da wasu abubuwan da ban da warwarewa ba akan wannan mas'ala. Da haka a wannan mas'ala ban da mauƙi ba akan ta har yanzu.
Shaida ne malam, gaskiya kan.
Eh, ban da mauƙi ba akan ta har yanzu. Nagode. Ran da ni cimma mauƙifi ne matsayi akan ta, zan fito in yi bayani akai. Amma a yanzu nan ina da wa'insu akan wannan maganganun, ina da wasu ababuwa da ban samu ansa akan su ba, wa'inda wanda ya furta irin wannan magana in an zo mai ta wannan ɓangare ban tunani na da ansa. Saboda haka ina ga bincike akan ta har yau ban kai ƙarshe ba. In ko zan kare rayuwata ban gamsu ba, ba zan faɗa ba. Nagode.
Malam, Allah ya saka.
Na gode sosai insha Allah. Na gode. Na'am. Ba na'am. Salamu alaikum. Kiran ka zo da iskali. Salamu alaikum. Ɗayan biyu, ko ni ko kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya tsinke. 'Yan uwana masu mutunci. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shi gafarta malam.
Na gode, wake magana?
Tana magana da Mubarak Mustapha Kazaure.
Mubarak Mustapha Kazaure.
Kazaure.
Kowa sarki.
Masha Allah ma.
Na'am. Ina jin ka. Salamu alaikum. Ko layinka ya tsinke? Mubarak, layinka ya tsinke. Bari mu ji wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ismail Hashim Baduko ne daga Kaduna.
Ai, Malam Hashim Badiko, ni kan naga kamar na san fuskan nan. To, na gode. Ya Ya Kadunawa?
Ismail, wani haɗuwar. Alhamdulillah, Maulana.
Da na gode sosai, Shekun Alfadil, an daɗe ba a haɗu ba.
An daɗe ba haɗu ba.
Eh, duk da na zo Kaduna 'yan watanni baya kaɗan, amma ba mu haɗu ba.
Gaskiya ne, Maulana.
Ok, Malam Hashim, ina jin ka.
Na kira ne, Maulana, in gaishe.
Ina godiya sosai da kulawa. Kuma ina gaida sauran 'yan uwana gaba ɗaya a Kaduna.
Za su ji, Maulana.
Da ina godiya sosai. Allah ya mana jagora. Na gode sosai, na gode, Malam Hashim. Na'am, salamu alaikum. Na'am. Ina ji. Wake magana ne?
Wata alheri. Shu'aibu ne daga Ghana.
Malam Shu'aibu Ghana. Na'am, ina ji.
Ina washe fata alheri.
Na ni ma ina maka fatan alkhairi.
Tambaya na shine, menene bidiya a mahangan Ahlul Bait?
Na'am.
Shi kuma daidaituwan maluma. Daidaituwan maluma ga su Ahlus suna saka shari'a cikin, suna saka daidaituwan maluma cikin shari'a. Sai kuma a nawa mahangan, ni na wannan tunani kamar in dai kullu bidatin bazala ne, to dole ne ko mahangan daidaituwan maluma shi ma ya shiga cikin bidiya. To amma mahanga Ahlul Baiti ya me a bidiya?
Na'am. Mahangan Ahlul Baiti, abinda ake kira bid'a shine abinda an ka kaga da wanda bai da asali daga Allah da manzan Allah daga a'immatul athhar, kuma aka nemi ya zama addinin da za a bauta ma Allah ya bada sakamako. To in abu ya zo ta wannan fuska a mahangan addini bid'a ne, amma a harkoki na yau da kullum, samun wani abu wanda ba a saba da shi ba, ba da mahangan shari'a ba, ba a ce ma wannan abin bid'a. Sai in an shar'antar da wannan abin fararre, to sannan za a kalle shi bid'a. Amma ba wai duk fararren abu bane zai zama wa bid'a a istilahin shari'a. A bid'a a istilahin shari'a shine abinda an ka fara ba da hujja daga Allah ko manzan Allah ba ko a'immatul athhar, kuma aka addinantar da shi, to wannan shine bid'a. Sannan magana akan ittifaqin malamai, suna magana ne akan cewa ko wani ruwayan su cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Ina ba ta an fahimce ni. Sannan kuma su inda suke da kuskuren da suke yi, sun ɗauki kansu su ɗaya ne al'umma. Sanda suka riƙe wani abu suna mantawa da akwai wasu al'umma banda su. Misali, akwai Shi'a a doron ƙasan Allah, amma suka bid'antar da su, suka maida su ahlul ahwa, sai suka ɗauki ittifaƙin malaman su shine daidai. Ina fata an fahimce ni. Da zaura haka wayannan duka ba dalilai bane na mahanga waɗanda za a iya cewa wai a gina doron shari'a da su. Domin ga sunan muna ganin da Malikun da Shafi'un da Abu da duk malaman da suka gino akan wayannan mazhabobin nasu na wanke kafa, Ai ba kan daidai suke ba, duk sun haɗu akan ɓata ne. Wannan alwala galam wadda duk wayannan mazahibi kwara huɗu ke yi, ai ba Allah bai yarda da ita ba. Alwala ta galam wannan ta katilitir da ake yi ta wanke kafa.
Na'am.
To ka gani, amma yanzu wannan itibakin sai ya zama daidai? Bai zama daidai. Sun haɗu akan wannan gaba ɗaya, amma duk sun haɗu akan ɓata. Ina ba ta ga bai je ni malam.
Na fahimta.
To insha Allah, Allah ya muna muwafaka. Na gode sosai. Na gode Malam Shu'aibu. Na gode Malam Shu'aibu. Na'am. Da mu sani ba muna da lokaci. Na'am. Saboda haka magana akan cewa maluma sun itifaki, in suka itifaki akan abin da yake daidai ne, na'am. Wa illa fala. Ba yadda za a yi dan yawan ku akan barna sai wannan yawan ku akan barna ya mai da wannan barnan shari'a ko kuma addini, ba zai yi ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare, ya wannan lokaci?
Barka ka dai, wake magana?
Sunana Muhammad daga Zaria.
Malam Muhammadu, Zaria, birnin ilmi.
Na'am.
Na'am.
A haka yake. Allah ya taimake shi.
Na gode.
Bayana anan shine akwai wata aya da aka fassara mana ita a cikin Alƙur'ani da hankalinmu bai kwanta da shi ba, shine muka ce to bara mu bibiye iyalan gidan annabta.
Rubbama ya zan na sani, rubbama.
To, ayan dai ita ce da take cewa cikin ko suratul Maryam ne, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatman maqdiya. Allah ya taimaki malam, muna so a ɗan ƙara mana bayani akan wannan ayan.
Wannan bayanin akan wannan aya zai iya ce maka na yi shi a inda nake magana akan yadda akan ayoyin da aka ce ko akan riwayar da Buhari ya kawo cewa duk wani abin aifawa ko ba wani abin aifawa face sai shaiɗan ya tsokane shi. Aka ce sai Isa ɗan Maryam. A wannan wurin na yi ta ɗan a sadda ni wannan jawabi akan wannan aya, amma a gurguje su mawaƙif na alƙiyama daban-daban ne. Wurare ne daban-daban. Wani wuri za ka ji Allah yana cewa ba za a musu magana ba. Wani wuri ka ji ana muhawara da waɗanda suke a fili alƙiyama. Ina ba za ka fahimce ni. So haka mushkilan da ke da kwai da abinda maluman muke faɗa. Mawaƙif irin na alƙiyama. Ka fahimce ni? Irin na siraɗi, ma'ana siraɗi, irin awon aiki, irin tafsili yadda aljanna yake sama ko ƙasa, wayannan abubuwa itikadi ake yi da su. Ba ka iya gane su dalla-dalla don wata duniya ce ta gaba. Ina fahimta, kana fahimta? Na kwatanta da duniya ne kamar irin yadda muke rayuwa a wannan tauraron. To a wani ɓangare ne na wani rayuwa ta gaba wadda ba a zo mata ba. Saboda haka babu tanakudi a cikin Alƙur'ani. Akwai inda waɗanda Allah ke cewa la yasma'una hasisaha, su a ran ƙiyama ba sa jin motsin wuta kwata-kwata. Sannan kuma ga wani wuri Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Ko ba shi yake magana ba? Ina ji wayannan maganganun ne kake. Haka ne yayi ko? To mawaƙif ne daban-daban kuma al'umma ne daban-daban. Ina fata ka fahimci me nake nufi ana.
Na fahimta yadda ya kamata.
To alhamdulillah. Kuma uzuri na na biyu shine yanayin da nake a ciki haske bai isa ba, wani dubara na nake yi. Yawwa, da zan iya tsaya in kuma buɗe maka wayannan ababuwan wurare daban-daban, amma insha Allah rubbama mu tsaya mu sake maka karatu akan wayannan wurare a gane babu karo ba ta darub akan su insha Allah.
Ai na fahimta.
To na gode.
Tambaya na na biyu.
To ina ji.
Daga cikin tambaya na kwanakin baya na ci karo da wani bidiyo na malam a cikin Facebook da yake magana akan a'immatul atahar, Imamu Ali da ya fito zai je yaƙin ina ne, yayi Ilimin duba dai kawai, menene mawkifin shi a wurin a'immatul athhar? Sannan akwai bambanci tsakanin ramli da hisabi da ilimin aflak da duba?
In dai ka saurari wannan jawabin, kusan zan iya cewa kenan ko ka ji abin da an mawqif dai a'immatul athhar alaihi salam, ba nawa ba.
Na'am.
Ina tunawa inda lokacin da Imamu Ali alaihi salamu ya fito zai je yaƙi da Khawarij, sai wani mai duba a tauraru ya ce wa Imamu Ali kar ya fita a wannan lokaci. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Wato duk abin da ake kira ramli da abin da ake kira hisabi da ma hanyoyi daban-daban irin su pinjal, irin su alkataf, ban sani ba ko yalla ka san su.
Eh, na'am, na san su.
Ka san alkataf ko?
Eh.
Da finjal da duk irin wa'annan ɗuruk da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Ba a yadda da su ba a shar'ance dan wasu dalilai. Ba wai dan ba su yi ba ne ko abin da ake ba hakan ba ne. A bisa mahangan shari'a ne ba a yadda da su ba, domin tahamini ne, ba magana ba ce daga masumi.
Na'am.
Wannan yasa shari'a ta yi condemning ɗinsu, ba ta yadda da su ba, ta karɓe su ba. Ka bai ce ne ai. Amma wannan cewa ba a yadda da su ba da shi ne yana nufin ba gaskiya ba, ba su ko ba shi yake nufi ba. Shari'a ba ta yadda da su ba ne, laisa illa. Kuma in dai ka ji wannan jawabin, to shikenan, ai jawabin ya ƙarasa insha Allah.
Haka yake. To muna godiya ga malam, sakamakon cewa malam yana ɗaya daga cikin malaman da in muna sauraron karatun su hankalin mu yake kwanciya.
Allah sarki. To Allah ya muna muwafaka. Allah ya muna muwafaka. Nagode, nagode sosai Sheikhun Al-Fadil, ina godiya sosai. Na'am, nagode. Alhamdulillah, kamar yadda wannan dan uwa yake faɗa, tabbas tun da har ya biya akan wannan sautiyan magana ya ƙarasa, babu buƙatar mu tsaya mu koma yin magana ko mu karanta shi asalin wannan nasi ɗin. Amma wanda ke buƙata, kullum muna faɗa, a ba mu uzuri, a duk lokacin da karatu ya riga ya gabata, lalle ba za mu sake maido shi ba. Allahumma sharaɗi guda ne, sai in mun san cewa wannan karatun da mun ka yi bash. Misali, ina da wasu karatutuka ban san adadinsu ba, wa'insu maudu'ai muhimmai wa'inda na yi su tun a lokacin kaset nazari, lokacin rakoda. Yanzu wasu kasa kusan ma ban san sun alhalaka ma, dalili da zamani ya wuce su, kuma ba mu samu lokacin wa'inda za su iya aiki a kansu ba. To irin wayannan karatuka da na yi a baya, na'am, so yana iya yiwuwa in wani abu zai gito a kansu tun da ba su, ina iya komawa in yi bayani a kansu. Amma yanzu haliyan insha Allah duk ababu wanda muka yi nan taskance. To in hakan ya kama, muna iya sa a sake maido shi ne domin mai tambaya ya ji, wanda ma bai ji ba a lokacin da an ka yi ya sake ji. Saboda haka ina ci gaba da ba 'yan uwana haƙuri, waɗanda suka yi tambaya akan abubuwan da muka riga muka ansa, muna maida su akan taska. Idan kuma mutum bai san hanyoyin ba, yana iya tambayan Malam Sirajo Doro ko Sheikh Royal, za su ba shi wannan link ɗin na Telegram ɗinmu domin ya iya yin itisal, ya shiga a cikin wannan taska ɗin domin ya iya ganin karatukan da suka gabata. Sannan maudu'in da yake magana, wanda aka yi magana ko tambayan da yake yi, zai yi wahala ya zan ba ansa ta ba. To in ya zama wani abin da muka mai muka ce ma mun karɓa shi, to da gaske mun karɓa shi ɗin. To in ka zo a taska, insha Allah za ka gan shi. Saboda haka ina ba masu kira haƙuri, in muka mai da mutum a wannan taska ɗin, in ma baka da dama, to ka tuntuɓi wayannan mutanen su nemo maka wannan karatun ka ji. Sannan kuma daman su ne su sake ƙara yaɗa shi a cikin group group, domin wanda bai ji wannan karatun ba da mawqif ya zama cewa ya saurara ya ji shi kamar yadda ya kamata. Saboda haka shi ne uzurin da muke badawa, dan in muka ce kullum duk wanda ya tambaya ko mun yi karatu a baya, idan baka ji ba ka yi tambaya mu koma yin wani, to ba inda za a karasa, kullum za a zama ana yin wani abu ɗaya ne.
To saboda haka tunda in muka yi karatu wanda taskance shi, tambaya ce ko a'a ba a ma tambayi mu baya, mun yi karatun ne kan wani mas'ala. To in ka zo akan wannan baben ko wannan ƙadiyya ko wannan abu kuma me, in dai har na yi bayani a kansa, to mukan baka haƙuri akan ka koma ka neme shi a inda muka yi don ka saurara. Kuma in buƙata ya koma na a sake yaɗa shi, to kuma sai a sake yaɗa shi, domin karatukan suna na a taskance insha Allah. Sannan kuma ina kuma ba mutane uzuri. Adatan akwai wasu tambayoyi da ya kamata in buɗa su ƙwarai, amma uzuri ya sa hakan ba zai yi ba. Hakan ba zai yi ba don wasu dalilai. In Allah ya sa wannan uzurin ya wuce, rubbama ababuwan zai zan ina iya buɗa muku su fiye da haka. Yanzu ne aka ɗan sassoma, gashi kuma a koyaushe a layin mu wutan kamar aljana take, sai ƙarfe 12 na dare daidai take zo mana yanzu. Ba mu saba irin wannan ba, ba mu saba da wannan rayuwan ba. To saboda haka dai lokacin da Allah ya gwada mana shuɗewar irin wannan matsala ɗin, to yalla ababuwan za su dinga zuwa yadda ya kamata insha Allah. Saboda haka ina ga kamar mun garzaya mu awa 1:30, ba mu sani ba yana akwai wanda suke kan layi. Yanzu kamar mun yi kamar awa 1 da minti 19. To in ya za akwai wanda ke kan layi, za mu amsa kiran su. Idan kuma kiraye-kirayen masu kiran ya ƙarasa a iya nan, to da iko Allah zai zama wa sai mun haɗe a zama na huɗu in Allah ya yarda, wanda a nan za mu ci gaba da sake buɗe layi in Allah ya so. Na tuna cewa akwai wanda ya yi mini maganan cewa ya hukuncin mutum ya kira wani ma'asumi a lokacin tsanani ko abin da ya kama da wannan. Irin wannan istigasa ja'iz ne. Ɗazu na ba da tambayan na wuce, yanzu ne hango cewa ya yi mini tambaya, wani ya yi mini tambaya akan istigasa. Na'am, istigasa ja'iz ne ga waɗanda suke bayan Allah na gargaru, annabawa ne ko imamai ko wasu salihan bayu. Yin istigasa da su ba yana nufin shirka ba ne gama abin da wahabiyya salafiyya suke itibari, ba haka ba ne. A'a, su tamkar wasila ne zuwa ga wanda ake nema gare shi. To ta a wannan fuska ake yin istigasa. Salamu alaikum. Na'am.
Ina gaida Malam Ismail Muhammad.
Ni ma ina gaida ka, wake magana?
Akwai tambayar da na yi, insha Allah ina ga ba wannan ɗin tambayoyi na yi da kamar zuwa uku. Tambaya na ƙarshe. Kan yayin shiga wani yanayi kiran wani ɗaya daga cikin masumai.
Shi ne nake ba da ansa yanzu, yalla baka tare da ni. Lokacin da ni ba da tambayi amsan ka ɗazu ban ji ba. Ɗazu na manta, afuwan, rauni na manta. Sai yanzu ni hango ta a inda ni zana ta. Sai ni tuna cewa ka min tambaya aka, kuma shi nake ba da ansa yanzu nan. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, tambaya na shine.
Wake magana?
Akwai wasu manyan Musa Shehu Musa ne Jos.
A ka sake dawowa. Na'am.
Na'am malam. Malam, tambaya kan farkon sura ko aya da ta fara sauka a Qur'ani a ina ne, a kogon Hiran ne malam, ko kuma ya yi wal muzammil ne ta fara sauka? Dan an samu saɓani malam, daga gaban karatun Malam Abdul Jabbar, Malam Sarki ya nuna ya yi wal muzammil ne ta fara sauka kun fa an zurfar. Sannan Sharif Adam na kuma ya nuna mana cewa daga sai ikira ce ta fara sauka a kogon Hira. Shi ne ke so in ji daga baki.
To kuma yanzu ka ji ni kuma miza cewa ko?
Yawwa, dan malam wallahi ni a rayuwa na
Gaskiyar magana duk wa'annan
Malam Sarki na samu Sharif Adam na same ka na warke gaba ɗaya, hankali na a kwance kawai nake.
Duk wa'annan mawaƙi
Ana tsoron wata shubuha.
Duk wa'annan mawaƙif ɗin da ka faɗa ko kuma na wa'annan maluma ban ji ba. Ban ji ba. Amma kuma koyaushe abin da nake cewa ni abin da nake faɗa abin da yake a littafi ne.
Na.
Abin da yake a littafi ne. Matsala na Na fi karatu akan saurare. Yawwa, to saboda haka wayannan matsaloli na mi ya fara sauka, rubbama za a iya samu wannan saɓanin kuma akwai shi ɗin. Amma irin wannan matsala ce take buƙatan dogon bahasi, ba a yin azarbaɓi. Abin da yake mashahuri shine Iqra ita ce ta fara sauka. Amma bahasi na iya nuna akasin haka, domin hatta da kalmar muzammil ɗin kanta akwai iskali ga wasu malamai a kanta. Ban sani ba in ka san da haka.
Gaskiya ban sani ba ma.
Kalmar almudassir ɗin kanta akwai iskali ga wasu malamai suke yi, suna ga ba siffan Annabi rahama ba ce. Ka san da wannan? To saboda haka abin yana da faɗin gaske, a hankali a hankali za mu zo wajen in Allah ya yarda. Amma gaba ɗaya wayannan da gaba ɗaya waɗanda suke bai kuka kawo mini a nan, to gaskiya ban saurari wayannan maganganun nasu ba, su biyun gaba ɗaya ban ji ba. Amma zan koma da kai abin da ni karanta. Duk wayannan ra'ayoyi na karanta su, amma wanda malamai suka rinjaya ko aka yi tahiya da shi gun maluman siyar da abin da ya zo har daga wajen wasu riwayoyi na a'imma shine Iqra. Ina ba daga bai jeri.
Na'am, na fahimta ma.
Yawwa, wasu lokuta riwaya yana iya zuwa da aksin abin da yake daidai kuma ta zama ingatatta. Ka fahimce ni? A duniya ahli sunna ga ta ingatatta ce a gunsu, amma kuma waƙi'i ɗin al'amarin abin da take koyarwa ko take faɗa a kai ba haka yabin yake ba. Ba haka yabin yake ba. Akwai wani misali da ina iya bada shi inda zaman lokaci zai bani, amma rubbama muna iya tsayawa wannan kamar yadda na faɗa a farkon karatu, akwai tambayoyin da za mu tsaya mu warware su. To tana iya yiwuwa mu ɗora wannan karatun a bisa mizani, mu ba shi haƙƙinsa, menene dalilai suka tabbata, wane ne hujja abin da ya sauka, waccan ce ko wannan, insha Allah. Na gode. Amin amin, insha Allah. Amin. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gaida malam.
Na gode, ina gaida ka nima.
Da Allah, akwai tambaya ta da na manta guda ɗaya.
Na'am, ina ji.
Da yaƙin gudun da
Ban ji ba malam, ka ɗaga sauti.
Gudun da sahabbai a yaƙin Uhud.
Menene?
Ce gudun da sahabbai suka yaƙin Uhud. Akwai wannan an ce an yafe musu, akwai wanda suka ƙara yi ne bayan wannan, shi ne yake so insha Allah yanzu daga bakin malam.
Okay. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Fatan ana lafiya.
Ina lafiya lumi, ina fatan kai ma kana lafiya.
Malam, gaisuwa ne kawai da muka ce bari mu gaisa.
To ina godiya sosan gaske.
Da fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina ma fata alheri. Wake magana? Wake magana?
Kana magana daga Haruna ne daga Bauchi.
Kai Mala Haruna, kana lafiya?
Lafiya kalau malam. Kai, Allah ya saka da alheri malam.
Na gode sosai.
Ba da
Ina gaida mutanen Bauchi gaba ɗaya.
Da su insha Allah.
To insha Allah, fi amanillah. Malam yana tambaya ɗazu akan cewa sahabbai da suka yi gudu, waɗanda suka yi gudu a Uhud, bayan Uhud sun koma yin gudu. Sun koma yin gudu da nasi mana Alqur'ani inda Allah ke cewa wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasaratukum. Ai wannan gudu suka yi kenan. Bayan sun yi wannan gudu, a wannan gudu na'am Allah ya yafe musu, amma hukunci ya sauka domin sun yi wannan gudu kamin saukan hukunci. Domin kuma ko hukunci bai sauka ba, akwai mubayi'a da suka yi wa annabin rahama cewa rayuwar su fansar rayuwar shi ne, amma suka warware wannan mubayi'an da suka yi, suka ruga a guje. Daga nan Allah ya shaddada, ya tsaurara gudu a bar annabi rahama a filin daga ko kuma a filin daga. Suka sake karara haka a ranar Uhud.
Kaga ba so ɗaya ba kenan. Haka a Khaibara sun yi gudu da wasu mawaƙif daban-daban, sun ruga a guje. Wannan kenan. Saboda haka ba wai iya Uhud kaɗai suka yi gudu a suka bar Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. A ba iya Uhud bane. Akwai wanda a nassin Qur'ani bayan Uhud ɗin, ranar Hunain, Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ran Hunain, wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Da ran Hunain radda yawan ku ya ba ku mamaki, kuka yi alfahari da yawa, Allah ya basu da sha'anin su. Allah ce ƙasa ta yi kunci ga suka juya a guje, suka bar Annabin Rahama a gaban makiya, kamar yadda suka yi a Uhud din. Saboda karara gudu ba wai sau ɗaya su wa'annan mutanen suka yi gudu ba. Kuma a koyaushe Haidarul Karrar shi tabbatacce ne baya gudu a wa'annan duka wa'annan ma'arakokin da suka faru, wa'annan mutane suka dinga yin gudu din. Ina ganin kamar lokaci ya kawo jiki, a nan za mu dakata. Kusan mun samu kusan awa 1.5. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. In Allah subhanahu wataala ya yarda, a ranar Lahadi in muna da rai da rayuwa, za mu ci gaba da wassala wannan filin na tambaya da ansa da ikon Allah subhanahu wataala. Bari mu anshi wannan mu rufe da shi. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Maman Salim daga Misau, jihar Bauchi.
Ok, Mama Salim.
Eh, daga Misau ba, Misau Local Government, Bauchi State.
Na'am.
Yawwa, muna godiya ma Sheikh, Allah ta'ala ya ƙara hasken karatu.
Na gode.
Saka da alkhairi.
Amin, na gode. Da kuma haka. To yayi, na gode hajiya. Na gode insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. ‘Yan uwana masu mutunci, a nan muka kai ƙarshen wannan haɗuwan namu ta tambaya da ansa, sai kuma wani sati mai zuwa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karɓa tambayoyinku da warware shubuhohin da kuke da su a cikin wannan mazhabi na ahlul baitin nubuwa, amincin Allah ya tabbata a kansu. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul ɗaballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗuwa da ku a irin wannan zama na huɗu a gaba insha Allah. Fi amanillah.